Gwamnatin Najeriya ta cire hannunta a kan rigimar masarautar Kano. Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ce sam babu ruwanta babu kuma hannunta akan badakalar da ke faruwa a Kano dangane da gagarumar rigimar da ta kunno kai a cikin masarautar jihar. Tun da farko dai aka yi zargin cewa babban mai ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara a fannin tsaro mai suna NSA Malam Nuhu Ribadu yana ba wa tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero agaji da kuma taimako, inda kuma yake neman duk yadda za a yi Aminu Adon ya ci gaba da kasancewa sarki a Kano. Kasancewar lokacin da aka fara wannan hatsaniya Aminu Ado baya Kano, don haka an yi zargin cewa Nuhu Ribadu ya ba da jirage har guda biyu domin a dawo da Aminu Ado zuwa Kano kuma cikin aminci ba tare da an yi masa wata tsangwama ko an ci zarafinsa ba. A dai cikin zargin da ake wa Nuhu Ribadu a matsayinsa na mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro, don haka duk wani tsaro na Najeriya a ƙarƙashin kulawarsa yake. Don haka an yi zargin cewa Nuhu Ribadun ya ba da tarin sojoji inda suka yi tururuwa suka shigo jihar Kano. Kuma zargin ya ce Nuhu Ribadun ya turo sojojin ne domin su kare Aminu Ado Bayero, su kuma tabbatar Aminu Adon ya shiga gidan sarki, ya shiga fadar sarki, ya kuma hau kan kujerar sarautar Kano, ya ci gaba da mulkin jihar. Yanzu dai bari ku ji wannan wanda muka samu daga shafin DW Hausa na zargin da ake wa Nuhu Ribadu da kuma gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu.
Dama labari ya zo mana cewa wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor, shi ya tura jirage guda biyu jiya da asbahi suka ɗauko tsohon sarki suka kawo shi Kano. Ma'anar kawo tsohon sarki Kano shine abin da ba a taɓa yi ba a tarihi, saboda neman fitina da neman tashin hankali da assasa rashin zaman lafiya a jihar Kano. Aka kawo shi ya zauna, wato ga sarki mai ci, halattaccen sarkin Kano, Malam Sunusi Lamido Sunusi, Muhammadu Sanusi na biyu a gidan sarki, su kuma sun yi nasu sarkin sun ajiye shi a gidan Nasarawa. To wannan abin da ake so shine sabbaba wa Kano rashin zaman lafiya da jawo Kano musifa da jawo Kano tashin hankali. A nan ne nake cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci wannan ba. Ba za mu lamunci wannan ba, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da za mu iya yi cikin ikonmu wanda shari'a ta yarda da shi, mu tabbata cewa ba a ci zarafin Kano ba, ba a ci zarafin mutanen Kano ba, ba a tashi hankalin al'ummar jihar Kano babu gaira babu dalili ba. An yi maganar dokar nan tun ran da aka fara ta, tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Aka zo gwamna ya sa hannu, aka naɗa sarki, mai martaba sarki ya mana sallah ranar Juma'a, ya mana huɗuba, ya ja hankali a zauna lafiya. Babu abin da ya faru a Kano sai murna, sai nishaɗi, sai bukunkuna na farin ciki. Amma yanzu babu gaira ba dalili wasu daga wani guri a tsugune suke son su sabbaba wa Kano bala'i, saboda ba a nan suke ba, saboda ba garinsu ba ne, saboda wata ajanda da ake da ita a ƙasa. Ana ganin har yanzu a Kano, har yanzu a Arewa, Kano tana harbawa. To sai an kawo wa Kano rikici, an kawo mana rikici dama a arewa maso yamma. Ko ina ya kama wuta, Kano da Jigawa ne suka rage. Ake ganin cewa tilas wannan ajandar ta rusa arewa sai an zo da ita, sai an kawo wannan fitinar Kano. Shi ne ake amfani da wannan gabar a tada hankali, a tada husuma, a jaza abin da ba Kano da ba Kano za su zo suna rigima, ana kashe-kashe, ana zubar da jini babu gaira babu dalili. Insha Allahu ta'ala ba za su ga wannan ba. Kuma ina tabbatar muku cewa al'ummar jihar Kano za su tirje wa wannan zaluncin, za su tirje wa wannan rashin mutuncin. Za mu bijire wa duk wani yunkuri na taɓa mutuncin Kano da mutuncin al'ummar jihar Kano. Wannan masarauta sarkinta shine Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi. Muna nan babu gudu babu ja da baya. Ba a taɓa ba a Najeriya, mu yanzu mun yadda mun ɗauki wannan ƙaddara ta tarihi, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba mutanen Kano kunya ba.
Akwai a yaɗuwar mutane ana ganin kamar garin zai hargitse. Baka ganin wani mataki za ku ɗauka da ganin cewa ba a
Da gangan da ganganci aka haifar da wannan. Da gangan da ganganci aka kitsa wannan, da gangan ana sane.
Zaman mu muke lafiya cikin farin ciki da nishaɗi. Mutane suna harkokinsu ko'ina, kasuwanninmu lafiya lau, makarantunmu lafiya lau, titunanmu lafiya lau. Amma sai ake ganin ƙyashin wannan, ake ganin ba za a bari mu zauna lafiya ba. An samu gaba ta rusa Kano, ba za a bari wannan gaba ta kubce ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk mai rusa ko mai burin rusa Kano, Allah zai rusa shi rugu-rugu. Duk mai shirin rusa Kano ko kawo Kano hargitsi, muna nema muna addu'a Allah ya hargitsa zarafinsa.
Haka zalika, shi ma dai mataimakin gwamnan Kano akan wannan zargi yake, wanda ake wa Nuhu Ribadu da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya.
Kawai kuma muna nan sai aka ce wai gashi nan mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya ba da jirage guda biyu su ɗauko tsohon sarki su kawo shi Kano, kuma su kawo shi nan gidan, a yi amfani da jami'an tsaro duk wacce za a yi a yi. To mun kasa gane duk wacce za a yi a yi meye ma'ana, a kashe duk wanda za a kashe, a ɓata duk abin da za a ɓata, a ƙona duk abin da za a ƙona, saboda ba jihar su bace.
To sai dai Malam Nuhu Ribadu ya fito ya ƙaryata wannan zargi da ake masa da shi da gwamnatin Najeriya ta bakin kakakin ofishinsa mai suna Zakari Mijin Yawa. Zakari Mijin Yawa ya ce, sam wannan zargin da ake wa Nuhu Ribadu kwata-kwata ba gaskiya ba ne, babu ƙamshin gaskiya ko kaɗan a ciki. Ya ce kwata-kwata babu wani jirgi da Nuhu Ribadu ya bayar domin a mayar da Aminu Ado Bayero jihar Kano, kamar dai yadda gidan jarida na Premium Times ya rawaito. Zakari Mijin Yawa ya buƙaci 'yan siyasa da su dinga lura da maganganunsu, su dinga sanin abin da za su faɗa da kuma lokacin da ya kamata su faɗa, domin yin maganganu barkatai ka iya kawo cikas a ƙoƙarin da hukumomin tsaro suke yi domin ganin zaman lafiya ya tabbata a Najeriya. Zakari Mijin Yawa mai magana da yawun Nuhu Ribadu ya ce, na karanta maganganun da ake yi a kafafen sada zumunta ba gaskiya ba ne, hukumar NSA ba ta bayar da jiragen sama ga kowa ba domin dawo da sarki zuwa Kano. Mijin Yawa ya ci gaba da cewa, ya kamata 'yan siyasa su daina yi wa jama'a bayanin da bai dace ba, yayin da jami'an tsaro a jihar ke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A taƙaice dai wannan na nufin cewa wancan zargi da ake wa Nuhu Ribadu da gwamnatin Tinubu cewa sun ba wa Aminu Ado Bayero jiragen sama har guda biyu da kuma tarin sojoji domin a dawo da shi jihar Kano cikin aminci, a kuma tabbatar ya shiga cikin gidan sarki lafiya, sannan a tabbatar ya hau kan kujerar sarauta, wanda tuni Sunusi Lamido ya ɗare kan wannan kujera ta sarauta, har ma ya fara zaman fada irin wanda a bisa al'ada sarakuna suke yi. To bayan dai duk wannan hayaniya da rikita-rikita da kujuba-kujuba, Muhammadu Sanusi Lamido na biyu, wato sabon sarkin Kano wanda Abba Gida Gida ya dawo da shi sarauta, ya yi magana a taƙaice. Ga kuma abin da Sunusi Lamiɗon ya faɗa, daga bisani kuma za ku ji shi ma abin da Aminu Ado Bayero ya faɗa.
Wannan abin babu abin da ya yi shi sai addu'a. Addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Najeriya, addu'ar mutane ko'ina a duniya, Niger, Cameroon, Senegal, Saudi Arabia, Burkina, Mauritania, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da Kano yadda take ba. Mutanen da suke da hannu a cikin wannan sun wuce a ƙirgu. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amma a cikin yawan mutanen dole akwai waɗanda su Allah ya sa nauyin a hannunsu suka aiwatar, kuma tilas a gode musu.
To sai dai wasu na ganin Aminu Ado Bayero a halin yanzu ya haƙura ya fawwala wa Allah wannan al'amari, amma wasu na ganin ina har yanzu yana nan akan bakarsa, kuma yana neman yadda za a yi ya ci gaba da kasancewa sarki a Kano. Bari dai ku ji wannan takaitaccen bayanin nasa wanda zai sa ku fahimci inda ya dosa da kuma inda aka dosa akan wannan al'amari. Shin ya haƙura ko kuwa yana nan akan bakarsa?
Shi ne Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ba mu shugabanni masu adalci.
Amin.
Masu kwatanta adalci.
Ran sarki ne.
Wannan muna da yakinin za ku kwatanta adalci. Adalci ko shine abu gaskiya akan dukkan abin da ya taso na rayuwa.
Ran sarki ne.
Ba kawai mu ba, al'umma baki ɗaya. Da haka muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu, muna tabbatar musu za a yi tafiyar nan bisa adalci. Duka kuma abin da shari'a ta ce, dukkanin mu zaman shari'a muke, babu wanda ya fi ƙarfin shari'a. Da shari'a ta faɗa za mu bi ta in Allah ya yarda, kamar yadda kuke bayani kuma a kanta kuke. Kuma muna godewa dukkan al'umma da suka nuna concern ɗinsu akan yadda abubuwa suke tafiya. Muna fata, kamar yadda na faɗa, da hujja za a tafiya ba da rashin hujja ba. Muna godewa dukkan waɗanda muke tare da su a wannan waje. Muna yi wa kanmu fatan alhairi, kuma za mu ci gaba da addu'a da samun zaman lafiya a cikin tsakanin al'ummar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malumanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji.